Sunna ce ta wa? Sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda nake so na nuna muku, zamantakewa ta aure zamantakewa ce ta ƙauna da soyayya. Saboda haka ana buƙata mazaje su yi gyara, su dawo da ƙauna da soyayya irin ta zamantakewar iyali. Yana daga haƙƙi da matarka take da shi a kanka, ka rinƙa yin kwalliya a cikin gida. Kuskure ne namiji ya zama bai yin kwalliya a cikin gida, wannan kuskure ne. Ana so wata rana kai kwalliya, ka sa hularka, ka daidaita sahu. Idan ta ce, "Mai gida, ina zuwa?" Ka ce, "Ba inda zaka zan je, wannan kwalliyar take ce ke kadai." Ta kalle ka, ta baka maki ko ta baka good ko merit ko distinction ko abin da ya sauƙaƙa. Wannan ana buƙata ka rinka yin haka. Wata mata ta kai ƙarar mijinta wajen Sayyidina Umar, ta ce, "Ka raba mu, ba ni bashi." Sayyidina Umar ya ce a kira miji, aka zo da shi. Sai ya ga mijin ya yi wani a wargaje hakan nan, wandonsa ya yi sifirin, ga yanan dai hakan nan, ba kwalliya ba tsafta. Sayyidina Umar sai ya ce a kai ta wani wuri ta jira. Ya ce, "Maza ka je ka yi wanka, ka gyara jikinka, ka sake dawowa." Ya je ya wanka, ya aski, ya kwalliya, ya sawo riga. Ashe kyakkyawa ne, bata sani ba. Da ya zo, Umar ya ce a kira ta. Har ta kusa ta tura mijin, bata gane mijinta ba ne. Sai ya ce, "To ga mijin naki, maimaita abin da kika faɗa da su." Ta kalle shi, ta gan shi waral, kyakkyawan mai gida. Ta ce, To ni dai." Ya ce, "Ki bayani mana, ke dai, ke dai me?" Ta ce, To ki bayani, me kika faɗa da zu?" Ta ce, "A mana sulhu mu koma gida." Ƙarshe aka musu sulhu, suka koma ina? Suka koma gida. Mata, akwai haƙoƙi da ake buƙata ku lura da su a wajen zamantakewar ku da mazajen ku. Abu na farko da ya zama ku lura da su shine, ana buƙata in kina zaune da mijinki, duk abin da kika san mijinki zai iya yin kishi a kansa, ki kiyaye. Namiji yana da kishi ƙwarai da gaske. Namiji ko kaninki uwa ɗaya uba ɗaya ya same ku a ɗaki kuna hira ko biyu, inda ya ɗan girma ya kai baligi, sai ransa ya ɓaci. Kaninki ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya, ya san ba abin da zai faru, ya san ko mutuwa ya ba zai aure ki ba, amma duk da haka a ransa sai ya ji kishi. To ke kuma duk abin da zaki ki ga baki motso da wannan kishin nashi ba, baki zaburo da wannan kishin nashi ba, ki tabbatar kin kiyaye, ya gamsu 100% ke matarsa ce shi kadai a duniya. Mu'amalar da kike yi da shi ta ƙauna da kwalliya a gani da komi, ke kadai. Wato miji yakan ƙara wa mace ƙauna. Har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kishi suke da shi. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, ko ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tare da matarsa suna cin apple, an san apple, tuffa. Sai wani yaro ya zo ya ce a taimaka masa da abinci. To matar akwai apple a hannunta, ta gutsuri apple ɗin, ta ɗan fara cin apple ɗin, sai ta miƙa wa yaron. Sai yaro ya karɓa, ya sa bakinsa zai gutsura. Kamin ka ce haka, mai gidan ya mangare ta. Har ta ɗaga ta kalle shi, ta ce, "Saboda na yi sadaka da apple zaka mangare ni? Ba annabi ne ya kwaɗaitar a yi sadaka ba? Kullum kana mun wa'azi rinka yin sadaka." Ya ce, "Ke dakata, ba sadakar da kika yi ce ta ban haushi ba. Ya kamata ki ɗauki apple lafiyayye wanda bai ƙirga kin gutsura ba, sannan ki ba yaron." Ya ce, "Amma wanda kika gutsura, bakinki ya taɓa, haƙoranki suka taɓa, harshenki ya taɓa, yawun bakinki ya taɓa, shi kika ɗauka kika miƙa wa yaron. Sai na ga yaron ya kawo bakinsa, zai sa bakinsa a saiti inda bakinki ya taɓa, ga shacin haƙoranki a jikin apple ɗin, wai shi ma zai sa bakinki ya gutsura. Ya ce, kin gin kaɗan da mutu, da ba dan na ɗan naushe ki ba da ba." Sahabi ne fa. Ba bakin yaron bakinta ya taba ba, bakin yaron ya taba apple ɗin da bakinta ya taba apple ɗin. Wannan shi yake nuna muku yadda namiji yake da kishi. To sai kin ɗauki matakai. Abdullahi, wato ainihin Sa'ad ibn Ubada yana cewa, "Ya Rasulullah, law wajadtu ahadan bimra'ati la darabtuhu bisayfi ghayr musaffahin." Da zan ga wani da matata, da zan sare shi da takobi, kuma ta wajen kaifin zan saka. Sahabbai suka tsaya suna mamaki. Annabi ya ce, "A ta'ajabu na min ghirati Sa'ad? Kuna mamakin Sa'adu yana da kishi ne?" Suka ce, "Ya Rasulullah, ya cika kishi." Annabi ya ce, "Wallahi inni la aghyaru minhu." Annabi ya ce, "Na fi shi kishi." To namiji yana da kishi ƙwarai da gaske akan matarsa. Duk yadda zaki kar hankalin mai gida ya tashi, kake kuskura ki ba da ƙofa ko mi kankanta ta wanda zai sa mai gidanki kishin sai ya motso. Idan ya motso, zai iya zargin ki akan abin da bai kamata ya zarge ki ba. Ke ce kika ba da ƙofa. Ana buƙata duk matakin da zaki ɗauka ki kare, ki ɗauki wannan mataki ki kare. Ina fata an gane wannan. Abu na biyu, ana so ki yi haƙuri da mijinki, ko kyakkyawa ne ko ba kyakkyawa ba ne, ki yi haƙuri da kyansa. Ɗaya daga cikin magabata ya auri mace kyakkyawa. Ranar suna zaune suna taɗi, ya kalle ta kyakkyawa, in ta fara'a komi nata yana burge shi. Ya ce, "Ke amarya, kin san wani abu?" Ta ce, "A." Ya ce, "Ni da ke duk 'yan aljanna ne." Ango yana santi kenan. Ta ce, "Ban gane mu duka 'yan aljanna ba." Ya ce, "Kin ga dai ke kyakkyawa ce?" Ta ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Kuma Allah ya bani."
To sai na gode wa Allah. Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, zan tafi aljanna da yaddarsa. Ke kuma ni ga wani dan duku nunu Allah ya baki kuma kika yi haƙuri. Tace kware, ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana so ki yi haƙuri da kyawun mijinki gwargwadon kyan da Allah ya bashi, ki yi haƙuri da shi. Abu na gaba, ana so ki yi haƙuri da talaucin mijinki. Wani lokaci mijinki yana cikin wadata, wani lokaci yana cikin talauci. Wataƙila a gidan haya kike, abokan zamantakewa ku su suna da wadata amma mijinki talaka ne. Kar ki ce irin cefanen da sauran suka yi shi ma sai yayi, a tamfar da aka saya wa sauran sai an saya miki. Idan kika yi haka baki adalci ba. Duk ɗan abin da mijinki ya kawo, komai kankantarsa, ki karɓa hannu bibbiyu, ki gode, ki masa addu'a, ki wasa abun, ki yaba abun, ki kwarzanta abun, ki nuna kin ji daɗi, kin yi encouraging ɗinsa. Gobe in ya tafi, abin da zai samo miki yake buƙata ya sake samuwa. Abin da ake buƙata ki kenan. Amma kada ki tilasta shi sai ya sayo miki abin da bai da halin yi. Idan kika yi haka, wannan shi kadai zai iya kai ki wuta a lahira. Ki koyi da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ki koyi da matan sahabbai. Sahabi in ba a yi tuwo a gidan shi ba saboda talauci, matar ke ba mijin haƙuri, ba mijin ke ba matar haƙuri ba. Matar ce ke ba shi haƙuri, tana: "Ya Abdullah, ittaqillah, inna nasbiru ala alju walakin la nasbiru ala an-nar, fa idza wajadta al-halala fatina bihi, fa in lam tajid al-halala illa al-harama fatruku Warji ila baitik." Tana: "Ka ji tsoron Allah, in ka samu halal komai kankanta ta ka kawo, in baka samu halal ba sai haram. Za mu iya haƙura mu kwana da yunwa, ka batta ka dawo, amma ba za mu iya haƙuri mu zauna a wutar jahannama ba." Ana so ki ƙarfafa wa mijinki gwiwa wajen neman halal, matsa masa lamba sai ya samu miki abin da bai da halin kawowa. Wannan yana daga cikin abin da ke iya jawo ya je ya fada cikin neman haram. Ki ci haramun, ki sha haramun, ki haifi ɗa ya ci haramun, ya sha haramun, gaba ɗaya ku tafi wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Yana daga abin da ake buƙata ki nuna wa mai gida wato ainihin ƙauna da soyayya. Wannan yana daga abin da ke sa namiji ya ƙara ƙaunar matarsa. Mijinki in ya fita waje, akwai mata da yawa suna nan sun sha kwalliya akan hanya yana haɗuwa da su. Ke za ki ɗauki matakin da za ki riƙe shi gangan ba tare da ya kubuce ba. Wasu mataki za ki ɗauka? Mataki na farko, tsafta da kwalliya. A same ki da tsafta, ɗakinki a same shi kwas-kwas, gadonki a same shi kwas-kwas, ke kanki a same ki kwas-kwas, yaranki a same su tsaf-tsaf. Ana so ki zama 'yar kwalisa, abin da ake buƙata ki zama kenan. Da wannan ne za ki iya riƙe mai gida gamgam. Idan mai gida yana tashi da safe ƙarfe 8 yake zuwa ofis, ke ba ƙarfe 8 za ki tashi ba. In 7 yake tashi, ke tashi tun ƙarfe 6. Kamin ya farka kin shirya masa breakfast, kin shirya masa ruwan wanka, ke kuma kin sheƙa wanka, kin sheƙa ado, an ɗabe make up, kin kashe ɗauri, ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa. Sai ki zo bakin gado ki zauna kina jira sanda zai farka daga bacci. Ka'ida ce, sanda ka farka daga barci, in ji malaman psychology, abin da ka fara gani shi zai yi ne a kwakwalwarka a wannan ranar. To ya zama ke ya fara gani in ya buɗe ido, sai ki zama kin zauna an miki rijista a memory nashi, ba za ki fita daga kwakwalwarsa ba a ranar. Yana buɗe ido sai ya ganki kin sha kwalliya, kina dan murmushi ɗau kamar daga sama kika sauko. Za ki ga ya runtsa idon sai rinka dan buɗe shi a hankali a hankali dan ya ga a duniya yake ko a aljanna. Idan wanka zai fara da shi, ki raka shi inda zai yi wanka. In an masa wanka ya dawo, an shafa masa mai, a kawo masa tufafin da kika ga ya dace su ya kamata ya sa a wannan ranar. Ki tabbatar ya fito tsaf yadda kike buƙata ki gan shi. In akwai turare ki fesa mashi, ki kai shi inda zai ci abinci. Ko shi kadai zai ci abincin, karki bar shi ya ci shi kadai. Ki zauna kusa da shi kina dan masa taɗi, kina dan murmushi da fara'a. To zai ci abincin da yawa, kuma in ki kuskure abincin ba zai gane ba. Ko barkono yayi yawa, sai dai daga baya in yana da alsa sha jolosin, amma sai da yake ci abincin ba zai gane ba. Amma in kika bar shi shi kadai, duk kuskuren da ke cikin abincin sai ya gano wannan kuskuren. A bisa wannan, ki zauna kusa da shi kina masa taɗin ƙauna da soyayya yana cin abinci. Bayan ya gama, in zai tafi kasuwa, ki masa rakiya har zuwa zaure, ki tsaye da shi, ki masa addu'a, Allah ya kare miki shi, ya kai miki shi lafiya, ya dawo miki shi lafiya. In akwai yan hawaye na drama ma za ki iya yi duki. Wannan zai sa idan ya tafi kasuwa, ko boca yake signing, ke yake tunuwa. In harkar atamfa yake, yana mika turmin atamfa, ke yake tunuwa. Hankalinsa bai ƙara kwanciya sai ya dawo gida, saboda ya san akwai masoyiyarsa mai ƙaunarsa a cikin gida. Idan gidanku babu ruwa, in kin yi wanka sau uku a rana ɗaya ya isa. In akwai ruwa kina iya yi sau bakwai, amma in babu ruwa kina iya yi sau uku ya isa. Ki yi wankan safe, ki yi wankan rana, sannan a yi wankan dare, wanda nan kuma za a ƙura a daka sai an ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Wannan shine abin da yake da muhimmanci. Akwai abin da mata ba ku gane ba. Idan namiji yana da mata guda biyu, namiji yana da mata guda biyu, shari'a ta ɗora masa ya raba musu kwana, kwana ɗaɗɗaya ko kwana biyu. Amma me za a yi ɗakin idan ya shiga cikin ɗakin? Shari'a ba ta ɗora masa ya adalci akan wannan ba. Inda aka sa shi ya adalci wajen raba kwana, nan kwana ɗaya, nan kwana ɗaya, ko nan kwana biyu, nan kwana biyu. To amma in na shiga cikin ɗakin me zan yi? Nan shari'a ba ta sa ni na adalci a wannan ba, don Allah ya san ba zan iya ba.
Idan wannan na yi fira da ita har ƙarfe 12 na dare, ba ka'ida ne wannan sai na kai 12 na dare na yi fira da ita ba. To wannan ta iya taɗi, kamin na zo ta shirya labaranta, ta san yadda za ta yi min hila ta ja hankali na a yi ta taɗi. Ban san sanda zan iya ɗaukan tsawon lokaci ina yi ba. Ita kuma wannan dindin dunkum, yan labaran da na zo da su sun kare, to ya zan yi? Dole in fara gingidi ko ba dole in fara gingidi ba? Idan ya kwana a ɗakin wannan dan ya kwanta da ita, ba ƙa'ida ne in ya kwana a ɗakin wannan sai ya kwanta da ita ba. Ita wannan sanda ya kwana a ɗakinta, ta sha ado, ta yi kwalliya, ga rangwada, ga kwalisa, ga abubuwa na jan hankali, bai san sanda sha'awarsa ta motsa ya kwanta tare da ita ba. Ita kuma wannan yadda ta fito daga kicin haka ta zo masa kan gado, zanin ta nan albasa, nan tattasai, nan markaɗe, nan attaruhu, nan hayaki, nan tsidahu. In ta tunkaro shi yana jin wani bala'i yana tunkaro shi, yana matsawa baya akan gado, tana ƙara matsowa, yana matsawa. In ya kai jikin bango ya ji bango ya tare shi, sai ya fara allazi da za a sabatu musibatu. In ba sa'a ba sai ya fara tari da safe, sai ya tashi da mura. Babu wanda ya dora masa sai ya kwanta da ita, ya tabbacin sa bai saba wa Allah ba. Kun gane wannan ya ku mata? Saboda haka ke ce kike yin sakaci da haƙƙinki, kika zauna kuma kina ta surutu, idan yana wannan ɗakin ina jin su ba su bacci har ƙarfe kaza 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 suna, to ki ɗauki mataki mana, abin da ya kamata ki ɗauka ke. Ana so duk ƙoƙarin da zaki ki samu gurbi a cikin zuciyar mijinki, ki yi ƙoƙari ki yi wannan, baki saba wa Allah ba matuƙar kin bi hanyoyin da shari'a ta aje, shari'a ta tsara. Saboda haka ana buƙata ki zama mai kwalliya da tsafta a cikin gida, ki zama mai nuna wa mai gida soyayya da ƙauna. Wannan yana daga cikin abin da ke ƙara sa ƙauna a zuciyar namiji. Abu na gaba, ki zama wacce ta iya abinci. Iya abinci is very very important, kuna wasa da shi. Iyaye mata, ƴaƴanku ku ɗauki matakin koya musu abinci. Kar ku bar da safe ta tafi boko, da yamma islamiyya, da daddare Ibnu Mas'ud, da waye ajin hadda, ba ta da lokacin koyon girki a kicin. Wallahi in ta aure za ta samu matsala. Shi namiji idan ya auri mace, da ya auro yarinya ta haddace izo 20 amma ba ta iya abinci ba, ƙara ya zama izo 10 kawai ta haddace, sauran izo 10 daga farfesu zuwa tantakwashi zuwa ɗan wake da ɗan gauda da dambu da fate-fate duk su tafi, sauran izo 10 a wurin bai da matsala. Namiji da dama mata za ta ɓata masa rai, amma in ta iya abinci wajen cin abincin sai huce. Da ya fara loma daɗin abincin ya ce Talatu na amda Allah matso daga kusa, to ai na ga mai gida ranka ya ɓaci ɗazu. Eh to kin san ni ban yin faɗa sai ina da gaskiya, kuma ina da saurin fushi, to amma ina da saurin hucewa, sai ya ƙara kai loma ta biyu. Daɗin abincin kawai ya sa ya huce. Amma in baki iya abinci ba, kullum za ki rinka ƙona masa zuciya ne. In yayi baki yana fargaban ya za a iya zo da su cikin gida. Ban sani ba ko kun gane wannan. Ku koya wa 'ya'yanku abinci. Akwai wani mutum mai kuɗi ne, miloniya ne, amma matarsa ba ta iya abinci ba. Makwabcinsa kuma talaka ne, matarsa ta iya girki. Kuka da wake za ta haɗa abin sai ya ba da fa'ida. Shi kuma ya kawo farfesu, abin nan kaji da kilo na kifi na koda na hanta, duk a banza. Rannan suna cin abinci sai mai kuɗin yake magana da makwabcinsa, ya ce amma kai matarka tana ban mamaki. Ya ce Alhaji saboda me? Ya ce kaga kai dai talaka ne, iya wake da ɗan magi ake haɗawa, amma sai ka ji miya ta yi zakwai zakwai. Ya ce amma ni kaga matata in kawo kaji, ga kilon kifi, ga na hanta, ga na koda, ga cow leg, ga cow tail, ga cow tozo, ga crayfish, ga ga ga. Ya ce amma duk da haka idan ta yi miyar, ashe daidai lokacin matarsa tasa ta fito waje ta ji, ta ce to in na miyar kuma sai kaka. Ya ce ita ma sai ta yi zakwai zakwai. In tambaye ku tsakaninku da Allah, abin da ya niyya faɗa kenan, ya yi kwana ne ko ba yi kwana ba ne? Saboda haka ku dage ku koyi abinci. Duk abincin da baki iya ba, karki ji ganda, karki ji tsoro, yi ƙoƙari ki koyo abincin. Kar kuma ki yaudari kanki, wai ke sakandare ne an sake ki kin dire, wai a makaranta ke ke dafa abinci kuma kin ci kin ji yayi daɗi. To ke kika dafa kika cinye kayanki kika ce yayi daɗi. Kai ka rubuta tambayar kuma ka ansa kuma ka ce ka ci. Kai ne ɗalibin, kai ne examiner, ai bai yi ba. Wani external examiner wani ne ya kamata ya zo ya ci a ce yayi daɗi. Sannan watakila abincin da kika dafa ɗan kaɗan ne, bai wuce shinkafa gwangwami ɗaya ba. Ana iya yin auren ki a gidan da mutum 18 suke jira ki sauke abinci su ci. Ki tsaya ki koyi abinci bi ma'anar kalima, yana daga abin da yake ƙara wa zamantakewa aure armashi. Abu na gaba da ke da muhimmanci, ki koyi magana. Mata da dama ba su iya magana ba, ana so ki koyi magana. Ita magana tana da ta'asiri ƙwarai da gaske. Idan namiji ya auri mata da ta iya magana, ta iya taɗi, zaka ga ko sallama ka masa a gida bai fitowa da wuri, saboda in tana masa taɗi bai so ta yanke. Amma wanda bai iya taɗi ba, in ka turo yaro sallama sai ya riga yaron fitowa, saboda dama gidan ya ishe shi haka, yana ƙoƙarin ya za a iya fito daga cikin gidan ne. Hasiya matar Fir'auna da zai kashe Annabi Musa yana jariri, Ƙwarewa a wajen magana da shi kawai ta yi amfani ta shawo kan Fir'auna ya biya buƙatarta. Idan Fir'auna da taurin kansa mace za ta shawo kansa saboda ta iya magana, to me kuke tsammani da mai gidanki wanda taurin kansa bai kai taurin kan Fir'auna ba? In har kina so ki shawo kansa, abu ne mai sauƙi: zama mai zaƙin baki, koyi yadda ake magana soyayya, koyi yadda ake magana da ke shiga zuciya. In za ki faɗa wa mai gida magana, ba haka kawai ake jeho ta ba. Ki zaɓo maganar, ki mata kwalliya, ki rataya mata lu'u-lu'u kamin ki miƙa wa mai gida. Harshen da ake magana da mai gida da shi ba irin harshen da ake magana da malam ko dan mai talar ɗan kunne ko ba shi ba ne. Shi mai gida ana so a yi magana muryar allon kwasata, a karereya ta allon kwasata da za ta rinka ta'asiri tana shiga cikin zuciya. Yadda ake magana da mai gida kenan. Mu matsalar mu, mai gida bai samun irin wannan muryar. In za ta sai dan kunne, to mai dan kunne shi za a yi wannan muryar. Kaji tana "Ayya Muhammadu, ayya," kamar ragi wai tana wani kashe murya da mai dan kunne. Amma mai gida kuma ta rinka masa tsawa har azara tana motsi a cikin ɗaki. Ta zama bala'i ko bata zama bala'i ba? Ta zama bala'i. Saboda haka wannan yana daga abin da yake ƙara danƙon zumunta da soyayya a wajen aure in kuna so ku samu zamantakewa. Sannan idan har yanzu abin da ake buƙata, haƙƙi na gaba shine ki rinka lura da 'ya'yanki. Macen da ke da lura da yara, kullum 'ya'yanta za a gansu kwas-kwas, yaran gida za ta lura da su. Mai gida yana son irin wannan matar. Duk sanda ya zo ya ga yaran cikin tsafta. Idan ta yi tafiya kwana 2 ba ta nan, ya ga duk gidan ya rikice masa, ya ga duk yaran sun canja. Da ta dawo ya ga duk gidan ya ɗauki saiti, yara sun koma normal. Wallahi irin wannan mata da wuya namiji ya iya sake ta. Ko ya rabu da ita sai ya dawo da ita. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ki zama mai ƙoƙarin ibada. Ibada tana sa Allah ya sa mijinki ya kaunace ki a cikin zuciyarta. Hafsa radiyallahu anha, Annabi da kansa ya taba sake ta. Allah ya turo Jibrilu ya ce ka faɗa wa Annabi ya dawo da ita. Fa innaha sawwama qawwama, tana yawan azumin nafila, tana yawan sallar dare. Allah ya ce ban yadda a sake ta ba, a dawo da ita dole cikin gida. Wannan yana nuna miki ta'asirin da ibada take da shi. Zama mai karatun Alqur'ani. In mai gida bai nan, kina da lokaci, ɗau Qur'ani ki karanta, yawaita tasbihi. Duk ranar Juma'a samu lokaci ki zauna ki taiwa Annabi salati. Tunda ke baka zuwa kasuwa, kina cikin gida, samu daman yin sallar walha, yi wa mai gidanki addu'a, sai kiga Allah ya ƙara buɗa masa. In akwai ɗan saɓani a tsakaninku, sai kiga Allah maɗaukin sarki ya daidaita tsakaninku albarkar ibada da kike yi. Yana daga haƙƙi da miji yake da shi a kanki, ki yi haƙuri da abokiyar zama. In ya ƙaro wata ya auro, kun zama ku biyu. Babban magana, ɗan sanda ya ga gawar soja. Kishiya, kishiya da kishiya gwanda mutuwa, in ji matar Bahaushe. Kuma bala'in da ke faruwa ba kenan, kishi. Shi yasa na taɓa gaya muku duk karin maganar matan Hausa akan kishiya ya ƙare saboda gaba da ita da zaman banza. Ƙarya kuke, kun san ansa. Ga aikin uwar kishiya, eh ala suturi bukwai, in jiwa, in ji kishiyar mai doro. Ya na iya da abin da ya fi ƙarfin wuta, in jiwa, in ji kishiyar ƙonanniya. Eh, haka tara, in jiwa, in ji kishiyar mai mageduwa. Duk karin ta ya nufi ga ba kwasa ba, ba ku da gaskiya. Uwar kishiya ta zama kaza, wai uwar kishiya ce ta zama kaza. Maimakon ya addu'a Allah mai da ita mutum, wai buƙata ta biya, ta ya nufi ga. Ku saurara ku ji. Duk sanda kika ɗauki gaba da kishiya kika ɗora wa kanki, to da Allah kike faɗa, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kike faɗa. Abinda ake buƙata, kishiya ki riƙe ta abokiyar zama. Abdullahi ibn Ja'far cikin wa'azin da ya wa yarsa da zai kai ta ɗakin miji, sai da ya ce mata: "Iyyaki wal gira fa innaha miftahu talaq, wa iyyaki wal itab fa innahu yurithul bagaba, wa alayki bil kahal fa innahu atyabu zina, fa innahu azyanu zina wa atyabu tibil ma." Yace ka shedinki da kishi. Kishi mabudin saki ne. Duk matar da ta cika kishi sai ya sake ta. Wata matar haka take, kishin bala'i ne da ita. Ita dai dole sai ta zauna ita kadai a gidan miji, dole ba dama a auro ta. Allah ya ce auro, to don me? Amma ta rinka tada bala'i. To menene ban yi a cikin gidan da za a ce to menene, me na gaza? Ba abin da kika gaza. Sunna ce ta Annabi Muhammadu ake so a ɗabbaka. Annabi Muhammadu ne ya ce a ƙara. Inda Annabi Muhammadu zaki faɗa matsiya ce yake fito fili ki bayyana mana. Ni ba abin da ya ban haushi ba kenan, ya auro min yarinya karama, baka ganta ba. Ana ke karamar yarinya ai tafi daɗin zama. Ke in jiwa kishiya ba ta karama, ko kishiya ba ta karama. Annabi ya auro Sauda bintu Zam'a, tana da tijuwa, sai yawo mata amarya. Wace ce amaryar? Aisha radiyallahu anha, yar shekara 9 ta tare.
Ga dattijuwa ga amarya ya shekara 9 kuma suka zauna lafiya. Da wani dalili? Kuma wataƙila ma ke kika jawo aka ƙara miki amaryar. Dan wata saboda tsabar matsalolinta ne ma zai sa mijin ya ƙaro amarya. Butarsa kullum ana bol da ita a cikin gida, ba ta tsafta, ba ta kwalliya. Sai an wa amarya ne kuma sai ta ɗauko dutsen goge kaushi a goge, a yi ƙir, a yi ƙunshi, rabon da ta yi ƙunshi an manta, a tsefe kai, a yi sabon kitso. Akwai wanda matarsa sai da amarya ta zo kawai da ta sha ado, ta sha ƙunshi, ta gyara kanta, suna zaune kan three seater tare da amaryar, sai ya shigo, da ya kalle su sai ya gashi amaryar sai ya gashi tafi amaryar kyau. Ya zo ya kalle ta ya shiru, ya ce ta asubi, ashe dama haka kike, kika sa na je na ƙaro aure ban shirya ba, kin cuce ni, kin cuci kanki, Allah ya isa. Kun ga yanzu wannan wata jawo aka mata kishiya? Ita ta jawo aka mata. Wai ita ba za ta taɓa gyaruwa ba, wai sai ta ji za a ƙaro kishiya ne. To a lokacin ne za a ɗauki akuya a kai kasuwa a sayar, a ɗebi kujeru da tebur a kai wa kafinta, isauri ka gyara, matsiyaciyar saura sati 2 ta iso ni a sai sabuwar buta. Ba ta siya miji sabuwar buta don Allah ba, wai sai da zai ƙara mata saboda tsabar rashin hankali. Shikenan ta ƙirƙiri bala'i. Ita amaryar in ba a yi sa'a ba, ita ma kamin ta zo an cusa mata gaba da ita. Yanzu fa idan kana da mata a Sokoto, a nan Sokoto, ka ce za ka ƙaro wata, to in ba sa'a aka sun sha sunna sun ƙoshi ba, to wallahi gaba ɗaya bokaye za su shiga. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba ku an samu ba. Duk kuɗin matan Sokoto bokaye yake karɓewa. Kar ku ga ina Gombe, na san Sokoto in and out. Kuɗaɗen ku wajen bokaye yake tafiya. Da an ce sabon boka ya zo Sokoto, to labarin yanzu zai fara yaɗuwa tsakanin mata. Ke bakon malami, haba Allah, an ce yankan wuka, yankan wuka. A cikin Sokoto abin da yake faruwa ke. Kawai ita uwar gida sai a zo a same ki, billahi lazi ki tashi tsaye, in ba haka ba kina nan zaune, ƴan matan nan na zamani za ta zo ta tada ke daga kan ƴaƴanki, sai ta fada bokaye. Ita ma uwar amarya a ce to yana da mata, wace ce kishiyarta ta mai da ita kurma, ki tashi tsaye, ita ma sai ta fada bokaye. Amarya boka, uwar gida boka, uwar amarya boka, uwar uwar gida boka. Kai kana can kana nema musu abinci, duk bala'i an tara gidanka. Karkashin gadonka laya, cikin fulo laya, cikin kanta laya, inda kake alwala an binne laya, inda kake wanka an binne laya, an haɗa maka zoɓo akwai bala'in da aka barbada a ciki, an sa ma turaren wuta, boka ya ba da wani bala'i an barbada, wannan hayaki hayakin akwai ifritun min aljinni suna yawa ciki saboda tsabar bala'i. Wallahi akwai mata da yawa da suke ciyar da mazajensu najasa a nan cikin garin Sokoto. Da ta je wajen boka sai ya ce ta kawo masa jinin hailata, idan akwai bala'in da zai hada, in ya hada shi kenan an gama. Sai a kawo masa jinin hailata, zubo masa a cikin wata kwalba ta kawo. In ta kawo ya hada wani siddabaru da bala'i, ya ce to ki sa masa a abinci don kai ya gane, ki sa daddawa da yawa, ki ƙara magi. Kawai a kawo masa taushe ya ta sharɓa, bai san jinin haila yake sharɓa ba. Ƙarya nake ko gaskiya na faɗa? Akwai matar da idan mijinta zai ƙaro mata a nan Sokoto, za ta je wajen boka, boka ya ce ki kawo mun maniyin shi da shi za a haɗa. Idan ya kwanta da ita sai ta shiga cikin ɗaki, ban ɗaki, ta mammatsa, ta tattaro abin da za ta tattaro, ta kawo boka, ya ɗauki maniyin ya rubuta ayar Ƙur'ani da shi, ya haɗa da wani bala'i, ya zama arne, ta zama arniya, a haɗa da wani surkulle, a kawo a ce ta haɗa masa a cikin abinci, a dama mashi a hura. Kawai ya zo yana sharɓar hura da busasshen mani a cikin hurar bai sani ba. Wai ita buƙatar ta ta samu me? Ta samu kan. Ko in ta samu kan dafawa za ta yi, ban sanya za ta yi da shi. Mata Sakkwatawa, ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa wajen bokaye. Abin da zai bata maka rai, wallahi akwai matar da za ta je wajen boka, ya zo da garin magani ya ce ta tube tsirara ya mata wanka. Mata da yawa a Sakkwato boka yake musu wanka, ta tube tsirara, wani katon banza wai ya hada garin magani yana mata wanka. Duk wacce ta je wajen boka, da ya kalle ta ya ga ta ɗan yi kala, abin da zai fara faɗa mata, to za a mata wanka da ruwan magani. Ita kuma ba kunya ba tsoron Allah, ki tube tsirara gaban wani bakin arne, bakin mushriki, wai ya haɗa garin magani wai yana miki wanka ta da shi. Ko kwanan na Abuja wani ɗan majalisa ya dawo gida ya samu boka yana wa matarsa wanka da garin magani. Ɗan majalisa ne Abuja, ɗan majalisa a Abuja yana yi wa matarsa. Aka kira ya riƙe bokan, ga matar, aka kira limamin anguwarsu, aka zo aka zauna, wai za a yi shari'a. Liman ya ce in baka shara, ya ce ka riga ka aure ya iska, In ma sallamar ta zaka sallame ta, amma kar ka bari labarin nan ya fita, bala'i ne. To ni ban sani ba, yana mata wanka, wataƙila ma ya taɓa danne ta. Menene gaskiyar magana? Ta ce sau ɗaya ne kawai, wallahi sau ɗaya aka yi. Ya ku mata, wani irin cin amana ne kuke yi wa mazaje? Wani irin cin amana kuke yi wa addini? Boka ya raba ki da kuɗi, ya raba ki da addini, ya raba ki da Allah, kuma bai isa ya hana abin da Allah madaukin sarki ya kaddara ba. Abun bakin ciki, wai har da 'yan mata, wai yanzu 'yan mata ma wajen bokaye suke zuwa. Ni dai a sa mun hannu, abin da nake so mijin da zan aura, ko dai Hennessy ɗin nan, ko bai da continue discussion, ko dai Hennessy, ba sai yana da jib ba, ni Hennessy ma dai tayi in za a kai ni anguwa. Wai yarinya ce ta je wajen boka wai ya mata aiki, duk 'yan kuɗaɗen da ta tattaro sai ta kai mashi. Akwai yarinyar da za ta je ta yi zina don ta kai wa bokan kuɗi wai ya mata aiki ta samu miji mai kuɗi. Kuma ƙarshe matsiya ce, ya Allah ya hana ta mijin, ko ya bata wanda zai rinka ɗirka mata dukan tsiya, saboda ta ƙi Allah, ta ƙi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya za ku lalace Sakwatawa? Muna jikokin Shehu, mu bari azzaluman malamai, mushrikai, maƙiya Allah ta'ala, matsafa, wayanda suka yi baran-baran da Allah, kafirai arna, original not photostat copy, a ce su ne za su zo suna batar da al'umma a cikin gari. Bokaye ko ina sai shigowa suke. Duk bokan da ya rasa kuɗi sai ya faɗo nan cikin gari. Wai ke dai abin da kike buƙata ki samu kan miji. In kina so ki samu kan miji, ki kyautata masa mana. Jubilatin nafsu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Duk wanda kake kyautata masa sai ya kaunace ka. Ki ta kyautatawa, ki matsa kusa da Allah, rinka yin azumin nafila, kina roƙon Allah, ya Allah, miji na fa bana ganewa, bai dawo gida sai ƙarfe 12. Ya Allah, kai ke mallakar zuciyarsa, ka karkato min da zuciyarsa ya dawo cikin gida. Wallahi ki yau, gobe, jibi, gata ki tai, karki bari, Allah sai ya saurare ki. Idan kina da matsala, yi azumi, bayan kin zo shan ruwa zaki buɗe baki, ki addu'a. Tashi da daddare, gana da Ubangiji, yi sujada, zubda hawaye yake wa Allah kuka, lallashi Ubangiji, ki ce ya Allah, ga buƙata ta, kiga Allah zai saurare ki ko ba zai saurare ki ba. In kin samu kuɗi, yi sadaka, bincika anguwarku ina ake da maraya, kira shi. Idan ƙarami ne sosai, shirya masa abinci, ba shi abinci ya ci. In kina da hali, ɗinka masa riga. Ki ce ya Allah, annabinka ya ce mu kyautata wa maraya, wannan yaron maraya ne, ya Allah, na taimaka masa, na kyautata masa. Ya Allah, ga buƙata ta, ina so ka bani miji, miji da nake so ka bani mai addini. Ya Allah, kar ka bani fakiri, bani wanda ya danna kan kuɗi, domin in yi ta azumin nafila ina shan buɗe baki mai lagwada, ban da matsala. Allah zai baki da yaddarsa da amincewarsa. Duk buƙatar da kike da ta gaya wa Allah, koma zuwa ga Allah. Boka ba abin da zai iya miki. He is just a zero behind a decimal point, useless and hopeless, hopeless. Ba abin da zai iya miki. Ki koma zuwa ga wa? Ki koma zuwa ga Allah. Wannan shine babban bala'in da yake faruwa. Shi yasa yanzu ko ina bokaye an riga an fantsama, an kutsa, an shiga. Shikenan, an ce mace tana da kishiya, to kullum tana wajen boka, ita dai a shiryo sharri wa kishiyarta. Ita ma wannan in ta samu inda za ta kutsa, ita ma ya za ta kirkiro sharri, sharrin ya zauna gawa ga kishiyarta. Saboda bala'in kishin ku, na rasa wani irin kishi kuke da shi. Allah ne ya ce a karo mu ma, da an ce a karo mana da sai a karo. Allah ya ce mu ba za a karo mana ba. Ku Allah ya ce a karo wa, sai ki haƙuri, tunda haka Allah ya zartar. Kuma saboda adalci ne sai haka, dan mata sun fi maza yawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ki je duk asibitin da ke Sokoto, asibitin haihuwa, ki bincika a baki ƙididdigar jariran da aka haifa a shekarar da ta wuce, maza nawa ne, mata nawa ne. Sai kin samu jirajirai matan sun ninka jirajirai mazan. Sannan ga mazan kullum mutuwa suke. Kullum me suke? To wa zai auri sauran? Kin haifi 'ya'ya huɗu, mijinki ya mutu, wa zai aure ki? Saurayi da bai taɓa aure ba? Akwai addu'a da nake rabawa mata duk garin da naje, kuma zan baku. Addu'a ce wacce za ku rinka yi wa matar da ba ta so a mata kishiya. In faɗa muku addu'a? Duk matar da ba ta sa a mata kishiya, ga addu'a da za ku rinka mata. Ku saurara ku ci. Ku ce ya Allah, ga baiwarka ta ce ba ta so a mata kishiya. Ya Allah, ina roƙonka ka ba ta ‘ya'ya mata guda 12 dozin ɗaya. Kuma duk samarin anguwarsu kowa yana da mata, kuma matan sun ce su ma ba su yadda a kawo musu ba. In ga dafa su za ta yi koya za ta yi da su. Bakin ce ba kya son kishiya ba, sai ki zauna sai ka ce mayya ke kadai a cikin gida. Sai ka ce mayya. Kullum sai kumburi. Akwai matar da fa da safe in miji na ɗakin kishiyarta, in yau yana ɗakin ta ya fita gida ƙarfe 8, to gobe in yana ɗakin kishiya tana nan tana duba agogo ta ga ƙarfe nawa zai fito. Da ta ga 8 ta yi bai fito ba, sai ta fara yawo a tsakar ɗaki. 8:30 sai ka ji ita kaɗai tana wata shaƙo shaƙo haka. Ƙarfe 9, 9:30 sai ka ji ta fara ɗirkan yara tana ɗan jaka uba didididdim. Ko ba za ta ce ɗan jaka uwa ba, sai dai ɗan jaka uba, uban take so ta zaga, ta fake da guzuma ta harbi karsana.
Yanzu fa akwai mijin da ce fa ne ma bai iya yi wa matarsa, tsoro yake ji. Sai ya je layin yan kaji zai siyo ya kawo gida, ya dan samu falala, sai tuna ayyo ba wance ke da girki ba, kuma in an wuce fa ne mai kyau za ta tada bala'i, ta ce ita ba a ce fa ne mai kyau sai ran da ba ita ke da girki ba, kuma fa in an dafa da ita za a cinye. Wai amma wai tunda ba ɗakin ta aka yi cefa nan ba, wai bala'i ne. Ni kullum ba a cefa ne mai kyau a gidan nan, ba a cefa nan ƙwarai, sai an ga ba ni ke da girki. Jiya bai da kokobo, yayi abin da ya sauƙaƙa, yau Allah ya kawo falala, dan me ba zai wuce fa ne ba? Sai ya rufa kansa asiri ya ce da in ta da liƙi ƙara in haƙura, sai ya dawo. To amma fa shi ba zai iya haƙura ba, da ya bulla bakin kasuwa in ya ga yarinya ta kawo doya da kaji, tunda ba dama ya siyo muku za ku tada bala'i, ya ce ke kawo sa doya ta 150, ƙara kwai, haɗa da cinya da haƙarƙari, sai ya cinye cinya da haƙarƙari ya baku ku kuma duk yadda za ku yi, baƙin kishin ku ne ya jawo muku. Yanzu fa saboda bala'i, wai kishiya da kishiya, wannan tana da ɗa jariri, tana sallah, yaron yana kuka, ita wannan ba ta komi, wai ba za ta iya zuwa ta ɗauki jaririn ta lallashe shi don uwarsa ta yi sallah cikin natsuwa ba. Wai saboda bakin kishi, wai shi ma jaririn wai gaba ake da shi, shi ma jaririn kishi ake da shi, wai shi ma jaririn bala'in ya shafe shi. Annabi mu ya fi kowa tausayin jirajirai ƙanana, wai amma jariri na kishiya ma ba ku jin tausayin shi saboda bala'i jariri. To baki sani ba, wannan jaririn watakila shi zai zama gwamnan jihar Sokoto nan gaba, ki gatsiya. Wallahi na san wani a nan Najeriya, ban sani ba ko na taba gaya muku. Uwarsa shi kadai ta haifa a gidan babanta, kishiyar ta kori uwar, ta rinka azabtar da shi, ta masa sharri wajen uban, a dake shi, rayuwar bala'i. Ta haifi 'ya'ya sama da 10, duk Allah ya bar 'ya'yan haka. Shi wannan dan kishiyar da take azabtarwa Allah ya mai da shi gwamna, shekararsa 8 yana gwamna a Najeriya, yanzu ya gama. Ita wannan da ta azabtar da shi, ya gina mata katon gida, ga katon falo, ga wurin ganawa da baki, ga bedrooms, ga carpet, ga terrazzo, ga tiles, ga marbles, ga interlocking, ga split air condition, ga refrigerator, ga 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 ga. Idan sallah ta zo, an ɗauka mata mai girki daban, mai bayin fulawa, mai kunna wutar lantarki da kashewa, mai wanke-wanke, mai goge tile, mai gyara banɗaki da flushing, duk ya ɗauka mata ma'aikata. Idan sallah ta zo, turmin zani 200 yake sayowa ya kawo mata, ya ce ga wannan baba a kyauta da su. Wallahi duk sanda ya shigo sai ta fashe da kuka. Da ya shigo mata da goma ta arziki sai ta fashe da kuka, dan nan, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan sa Annabi Muhammadu ka yafe mu abin da na maka kana ƙarami. Sai ta fashe da kuka. Ya ce haba baba, kin manta jiya ki roƙe ni gafara na yafe miki, wannan ya wuce, ni dai ka ce ka yafe. Ta ce to na yafe, Allah maka albarka. Haji matsiya ce, wai sai yanzu ta san yana da albarka, zai sa mata albarka. Gobe in ya sake ɗebo wata goma ta arziki ya kawo, da ya shigo da ta kalle shi kuma ta kara bashewa da ka yafe mu. Kullun cikin kuka take har yau. Amma da sanda yake ƙarami wai dan kishiya ne, ta ci gaba da azabtar da shi da wulaƙanta shi. Ya ku mata, ku ji tsoron Allah, ku zauna da mazajen ku da kyau. Kishiya ba abokiyar gaba bace, abokiyar zama ce. Idan kina haila kin yi kunzugu, bai kamata a ce mai gida ma dole sai ya yi kunzugu ba. Idan akwai wata mata a gidan sai a samu canjin duty. Idan baki da lahiya, yara su tagayyara, mai gida ya tagayyara, in akwai abokiyar zama sai ta karɓi duty. Kin haihu, mai gida ya tagayyara, yara su tagayyara, jaririn ya tagayyara, in akwai wata sai ta karɓi duty a cikin gida. Kawunki bai da lafiya, kina so zaki je ki dubo shi a Tambuwal, ga ku da yara guda bakwai, ya zaki da su? In kin bar su a gidan ba wacce za ta lura da su. In kin kwashe su duka kika je gidan kawun, sai ki karasa kashe shi, dama yana fama da masara, ga yara bakwai kin kawo mashi, rashin lafiya sai ta karu. In akwai wata sai ki bar yaran duka a gida, ki ɗauki yaro guda ɗaya sai ki tafi da shi. In kika tafi da shi, ke karan kanki kishiyar za ta amfane ki, za ta ɗebe miki kewa. Abin da ake buƙata ki riƙe, kar ki zauna ki taimaka sharri. Yanzu idan kai sabuwar amarya, wallahi in ba a yi sa'a ba a gidan sai a kore ta baka sani ba. Kun san dalili? Ita uwar gida ta daɗe da kai, ta san me kake so me baka so. In ta gane gishiri ne baka so ya yawa a miya, sai ta ƙyale amaryar. Sai amarya tana girki, da ta dan shiga daki sai ta ɗebo gishiri a ludai, sai ta zo ta zuba cikin miyar, sai ta wuce. Ita amarya bata sani ba, sai a rasa yadda aka yi. Kullum idan an yi miya, in dai amarya ce ta miya, sai a ji gishiri ya yawa. Kai ta faɗa, ke wace iri ce kullum? Ta ce billahi lazi dan daidai na sa baka gan shi ba, an ce wai abin daga hannu ne. Kuma babu wani hannu. Ita wannan mai so ta fatattake ta kan haka, sai ka ga miji ya tsani matar. In barkono ne baka so, shi za ta saka kullum ta abinci sai barkono yawa. Idan amarya ce kuma matsiya ce, in ba a yi sa'a ba, to ta san yadda za ta yi uwar gida tana so ta caza uwar gida kai. Sai ran da miji ke ɗakin ta, sai ta tura yara bakin kasuwa, ta ce ku samu mun takardar tsire da aka cinye, ku kunshe ku kawo mu.
Sai a kawo mata takardar tsire da maiko a cikin leda, sai ta ɓoye ƙarƙashin gado. Sai da safe miji ya fita ya tafi kasuwa, sai ta kirkiro sharar banza, sai ta sharo takardar tsire da waye, sai ta zuba a dustbin. Dama sai ta ga uwar gida a waje, sai uwar gida ta lallabo, sai ta leka, sai ta ga takardar tsire, sai ta dafe ƙirji, ta ce billahi lazi an daɗe ana ga ta da kwaɗayin tsiya, sai ka ce mayya dama. An daɗe ana gaya ba. Shi kenan sai ta ja iska, yana dawowa gida kuma sai ta haushi da rikici. Akwai wacce da tana so ta jefa wa abin nan din matsala, uwar gida tana so ta jefa wa amarya matsala. Ran da miji da rana sai ta tsefe kanta, amarya ta ga kayin uwar gida a tsefe. Da daddare miji yana bacci, dama uwar gidan ta kware kitso, tana iya kanta kitso, sai ta tsaya gaban madubi sai ta zuba kitso mai kyau. Da safe miji yana fita sai ta fito kanta ba dan kwali, sai amarya ta ga sabon kitso a kanta. Ta ce yaya? Ta ce na'am. Ta ce ha, waye muke kitso jiya da daddare kanki a tsefe yanzu gashi a. Ta ce mai gidan ne mun kitso. Ta ce ban gane ba, ya iya kitso? Ta ce cabɗi, ai duk anguwan nan ni ban taba gani wanda ya iya kitso kamar shi ba, wai wannan ma yana sauri wai bacci yake ji yayi shi. Ta ce ni shi yake min kitso, ban zuwa wajen mai kitso. Ta ce a billahi lazi bari ni ma yau zan tsefe sai ya mu. Ta ce ke rufa wa kanki asiri, wallahi taurin kai ne da shi, in kin ce masa miki cewa zai yi bai iya ba, shi san ba shi ba, sai kun yi bala'i ya ga wuta sannan zai amince. Ta ce wallahi bala'i na iya, Allah ya kamata da kawai ta tsefe kai. Kawai da daddare mai gida na shigowa ta aje masa irin kujerar da mata ke zauna in za su tuka to ɗin, ta ce zauna. Ya ce menene? Ya zauna, ta miƙo masa kai. Ya ce lafiya? Ta ce kitso fara zanen yawo. Mai gida kalle ta ce wani irin sakarci da aka kitso kuma ni bai haɗari da kitso. Ta ce billahi lazi sai kayan baka ba duk bala'in da za a yi daren nan sai a yi shi. Ƙarshe kusan kwana aka yi ana dambe a cikin ɗaki. Daga nan auren ya riƙe cewa Shagari ta cika rigar ta iska. Mata saboda kishi kuna da hanyoyi da dama na kafar angulu da sharrance sharrance. Ku ji tsoron Allah ku gyara in kuna so ku samu rahama a wajen Allah. Yana daga abin da zai sa mijinki ya kaunace ki, ya soki, ya ƙara miki ƙauna, idan yana da iyaye da ƴan uwansa da danginsa ki rinka mutunta su, kina girmama su. Idan kina girmama iyaye, kina girmama ƴan uwansa, in yana da mahaifiya ɗauke ta kamar mahaifiyarki, ki rinka girmama ta, kina kyautata mata. Yawanci akwai abin da yake faruwa wanda mata da dama ba ku gane ba. Mata a ƙasar Hausa sun saba bautar da miji. To ita uwa dama ta san ta gasa uban, ta azabtar da shi. To yanzu ta haifi ɗa, tana bala'in son ɗan, ɗan yawo aure, tunda ta san ta wahalar da ubansa ba za ta yarda da wannan yarinyar ba da ya auro. Abin da take gani za ta kashe mata ɗa. Kun gane inda matsalar take? Sai kin haɗa da siyasa mai yawan gaske da za ta gamsu ba kin zo ki cutar da ɗanta ba ne, kina son ɗan, kina ƙaunarsa, kina kyautata mata, to a nan ne za ki samu sauƙi. Idan ba haka ba to kin rinka fuskantar barazana da bala'i a cikin gida kenan. Ki nuna wa uwar miji ƙauna da kyautatawa, wallahi sai ta zame miki security. Ko yan tsiya kika mai gida in zai kore ki sai ki gudu wajenta, ki ce wallahi ina ki ta ci kai wagga ya da ta riƙe na hannu biyu ba ni na haihe ta ba, ni ke cin more ta, ba wanda ya isa ya taba ta. Shikenan sai ki zauna lafiya a gidan miji, baki da matsala. Amma in baki gano bakin zaren ba to kin rinka shiga matsalolin da baki san kansu ba kenan. Ki riƙe uwar miji gangam, ki ta kyautata mata, ki mata goma ta arziki. Ko da tsufa ya sa tana miki wasu abubuwan da ba daidai ba, ki yi haƙuri, ki haɗe, ki shanye. In kin samu wannan zai sa ki samu rahama a wajen Allah. Lokacin da zan fara wa'azi malam ya faɗa min cewa awa ɗaya daidai aka bani, zan tsaya ƙarfe 12 daidai, yanzu ƙarfe 12:30. Wannan ya nuna har na wuce lokacin da aka bani da har da minti 3, na wuce lokacin da aka bani da minti 33. Zamantakewa ta aure darasi ne mai faɗi, ba iya gama shi a lokaci ɗaya. Abinda Allah ya ba mu daman faɗa, ina fata Allah ya sa masa albarka, Allah ya gyara tsakaninku da mazajenku, Allah ya ƙara danƙon zumunta da soyayya tsakaninku da mazajenku. Wayanda tsakaninsu da mazajensu ana samun kallon hadarin kaza da takun saƙa, Allah ya warware matsalar, Allah ya sulhunta ku, ya ba ku zaman lafiya a gidajen mazajenku. Wayanda ba su da maza a cikin ku, ina tawassuli da wannan zama da muka yi mai albarka, Allah ka azurta su da maza na ƙwarai. In za ka ba su mazaje, ka ba su na ƙwarai masu addini, ba wanda zai rinka ɗirka mata dukan tsiya ya mata kafar Kano ba. Masu ciki a cikin ku Allah ya sauke su lafiya, Allah ya ba su ƴaƴa na ƙwarai, ya raba su da dakon ƴaƴan banza. Duk matar da ta haifi ɗan banza ta yi dakon banza, Allah ya raba ku da dakon ɗan banza. Allah ya sa ƴaƴa da za ku haifa ku haifo mana irin su Dr. Mansur, waɗanda za su yi ta yaɗa addini da alkhairi a ko'ina a cikin al'umma. Allah maɗaukin sarki ya azurta mazajen ku da halal, su ciyar da ku halal, ku sha halal, ku tarbiyyaci 'ya'yanku da halal.
Yadda za ku samu daman ƙarfin yin bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wayanda mazajen suke gidajen haya a cikin ku, ina addu'a, ina tawassuli da wannan zama, Allah ya azurta su da gidaje nasu na kansu domin a samu zamantakewa mai kyau. Wacce take da matsala tsakaninta da kishiyarta, ina addu'a Allah ya sasanta su, ya daidaita su. Wacce take da matsala da iyayenta, Allah ka daidaita ta da iyayenta. Wacce take da matsala da iyayen mijinta, Allah ka daidaita tsakaninsu. Allah ka sa zamantakewar mazajenmu, zamantakewar gidajenmu ya zama irin na gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mazajen ku Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara ba su ikon riƙe ku akan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Auren da Dr. Mansur ya ji, Allah ya sa masa albarka. Na yi tuya na manta da albasa, Allah ya bulbuɗa albarka. Uwar gida ta Dr. Mansur, Allah ka bulbula mata albarka, Allah ka kwararo mata albarka, Allah ka sheƙa mata albarka, Allah ka tare da amaryarta gaba ɗaya da yaran gida, Allah ya sa ranar tashin alkiyama mu ga wannan family, mai gida na gaba, uwar gida da amarya na taka masa baya da yaran gida, za a je aljanna da mu da mazajenmu da matayenmu da 'ya'yayenmu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuh. To, Bahaushe ya ce laifin daɗi. Ya kamata a ce mun tsayar da malam tun minti 35 da suka wuce. Ku daidaita sauti da Allah. Amma ganin irin fa'idar da ke tattare da bayanan da malam ya koro, muka ga sai dai mu haƙura mu ɗiba cikin lokacin ku da ya rage da kuma lokacin tambayoyi. Mun samu tambayoyi za su kai kamar 150, amma a cikinsu na zaɓi 15. 15 ɗinan zan dudunkule su ta yadda za su yi wa malam sauƙin amsawa. Akwai wasu takardu da dama na neman addu'o'i da ƙorafe-ƙorafe. Malam da irin hasashensa na mumini da basirarsa, Allah ta'ala ya bashi ikon da duk yayi addu'o'i ya magance waɗannan matsalolin. Abin da nake roƙo ga malam, kar addu'o'in su tsaya a nan. Wannan addu'o'in da kai ma iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu, da Allah a cikin sujudarka, cikin sallan dare, ƙiyamun laili, ka sake maimaita ma Allah wannan koken. Muna roƙo Allah ya karɓa. Akwai da dama da suka rubuto suna yi maka ta'aziyar dan uwa Alaramma Sani Sahabi. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Wannan dan uwa da Allah ya albarkace mu da shi daga Bunza, musamman muka aika masa goro domin ya zo musamman domin wannan karatun naku. Sai ga mala ya riga ya hutar da shi. So ɗaya na je an ba Alaramma aiki, Alaramma ya ji har an gaje, kila ya fara ba hankali ba, sai dai shi ma yana jin zancen uwar gida da amarya, to zance da ya riga ya shafe shi. To Alaramma, mun gode da tahowarka, ko muna roƙon Allah ɗauke sarki ya mai da kai cikin iyalanka lafiya. A karɓar kala, bari mu soma da zawarawa. Suna neman sanin wace irin sutura ya kamata su sa. Wai in suka sawo hijabi dusu su suka kama titi, wai maza ba su gane cewa wannan mai neman miji ce. To wai su kan wace irin sutura ya kamata su yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni shawarar da nake bayarwa, ki wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya, ki suturar musulunci. Mijin nan Allah ne ke ba da shi, ko ba Allah ke ba da shi ba? Soyayyan nan Allah ne ke mallakata, shi ke sa ta a cikin zukata. Ki bi Allah, ki yi tawassuli da abin da kika yi, ki roki Allah ya baki miji nagari. Za ki sha mamaki, Allah zai baki miji nagari da yardar Allah.
Karkala, akwai tambayoyi da dama da suke kawo ƙorafe-ƙorafe game da mazajensu, amma waɗanda suka fi damuna a cikinsu su ne masu tambaya guda biyu. Wadda mijinta baya kula da addini, shi baya sallah, shi baya ambaton Allah, shi baya karatun Qur'ani, shi baya halarta kowane irin majalisi da ake faɗin Allah ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan kuma yana addabarta, baya so ita ma ta yi addinin. Da kuma matar da mijinta baya gamsar da ita ga sha'anin rayuwar aure wadda Allah ta'ala ya ɗora masa. Wa'annan tambayoyin suna da yawa a cikin wannan takardu.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Dangane da wacce mijinta bai damu da addini ba, a addini zero, to shawarar da nake bata shine ita ta ɗauki matakai na jawo hankalinsa da masa nasiha. In ya gagara, idan akwai malaman da take ga idan suka ja hankalinsa zai iya fahimta, ta buƙaci su ja hankalin mijin su yi mata nasiha, su masa nasiha, ba gulma ne ta ba, ya halatta. Ina fata an gane wannan. In wannan ya gagara, to ta hada da iyayenta domin a ja hankalin mijin a masa nasiha. In duka ya gagara, zama da wannan miji bai halatta ba, bai halatta ta ci gaba da zama da shi don ba ta fasa addini.
Ba zai ba ta dama ta yi addini ba, shi ba zai yi addini ba, to in an bi duk hanyoyin da za a bi a gyara shi ya gagara gyaruwa. Zama da shi bai halatta ba, sai a bi ta hanyar iyayenta a kashe auren, a roƙi Allah ya bata miji wanda ya dace.
Ita kuma wannan tana tambaya dangane da maganar da malam ya yi cewa muhimmi ne ko da kwana 3 ya rage maka a duniya, in kana da ikon yin aure ka yi aure. Ita mijinta ya rasu kuma shekarunta 50, tana ganin kamar ta ɗan manyanta, bai fi mata kyau ba ta tsaya ta kula da 'ya'yan da ya bar mata, ko dai duk da haka dai ta je ta yi aure?
Lura da 'ya'yanta da ya bar mata da take yi ibada ce mai kyau wanda tana samun lada a wajen Allah Madaukakin Sarki. Amma idan ta samu miji wanda zai aure ta, tana matsayin matar aure kuma tana lura da 'ya'yanta, to ta haɗa manya-manyan alkhairai guda biyu. Saboda haka in ta samu mijin da zai aure ta, ya aure ta. A ɗaya wacce ta yi tambaya ɗazu cewa ƙorafin da take daga mijinta shine baya biya mata buƙata. To wannan akwai maganganu guda biyu. Abu na farko shine, na'am, abu ne da za ta iya daurewa. Idan a rayuwarta za ta iya daurewa ta jurewa wannan ɗin, to haka aka fi so, shi ya fi alkhairi. Wannan ba zai kawo sanadiyar mutuwar aure ba, sai su ci gaba da zama. Idan rashin zama ne yake samun su, a samu yadda za a yi ya rinka samun zama ɗin. Idan rashin lafiya ne, a samu yadda za a nema masa magani. Amma idan ta ga abun ya kai matsayin da zai iya jefa ta ta fada cikin zina, to haramun ne a sanya ta a hanyar da za ta iya jefa ta cikin irin wannan halaka. Abin da za ta yi, sai ta koka wa iyayenta. Idan ta koka wa iyayenta, akwai matakan da za a ɗauka na shari'a, a yi fasko a raba auren. Ina fata an fahimci wannan. Na'am, sai tambayar da ka karanta yanzu.
Mai shekara 50 da 'ya'ya.
Na'am, ita mu ansa wannan, mun ce mai shekara 50 da yaya, in ta sami miji da zai aure ta, ta aure shi, tana aure tana lura da yayan nata, shefi alkhairi. Idan bata samu ba ne, sai ta ci gaba da zama tana lura da yayanta. Amma in ta sami mijin da zai zauna da ita, zai lura da yayanta, to wannan abu ne mai kyau. Ummu Salma tana da yaya, amma da mijinta ya mutu ba zaunawa ta yi ta ce bari ta zauna kawai ta lura da yayanta ba. Aure ta yi, ta aurewa, ta aure Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka in an sami miji wanda ya dace, to ta yi aure, a haɗa auren da lura da yayan, shi yafi alkhairi. In ba a samu ba kuma a yi ta addu'a Allah ya kawo wanda ya dace.
To wai maganar cewa mace tana tare da mijinta a aljanna, ita wannan ta auri mazaje guda uku. Kokari ku gyara sauti da Allah. Ta auri mazaje guda uku jere da juna, kuma kowannensu sai da ya sake ta. Ƙarshe dai ta mutu ba ta da miji. To wai ita ya za ta zauna a aljanna? Ana goranci cikin aljanna ne?
Na'am, ayan matar da ta auri mazaje da yawa, sannan mijin ya mutu kamin ta mutu, ko ita ta mutu ta bar mijin, amma mazaje da dama ne ta aura. Malamai su yi maganganu biyu cikin mazajen wane ne wanda zai zama mijinta a cikin aljanna. Ina fata an fahimci wannan. Wasu malamai suka ce wanda zai zama mijinta a aljanna shine wanda ya aure ta na ƙarshe, shine wanda zai zama mijinta. Malamai sun gina wannan bisa wasu mata wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su, wa'inda zawarawa ne. Kun ga a ranar tashin alkiyama tare da wa za a tada su? Za a tada su tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu malamai kuma sai suka gina hukunci da wani hadisi, amma hadisi malaman hadisi ba su dan sallama masa ba hakan nan, akwai kura-kura haka dangane da hadisin, cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko duba wani littafi Fatawa Imamul Muftin na Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mace ta aure mazaje da yawa kamin ta mutu, a lahira da wa za ta zauna a cikin su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito cewa sai ya bata, ya ce za a bata zabi, sai ta zabi ɗaya a cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta zabi wanda ya fi su kyakkyawar ɗabi'a. To wayannan su ne ruwayoyi, amma wannan hadisin kamar yadda na ambata a baya akwai ɗan ƙura-ƙura haka a cikin hadisin, watakila hukuncin da muka fara ambata ya zama ya fi ƙarfi, Allahu a'lam.
To wai a karam kala, ko da a dunkule ne zaka iya gaya mana yadda shari'a ta yi tanadin a yi bikin aure?
Bikin aure akwai matsala gaskiya, kuma musamman ma Sokoto matsala tana karuwa sosai. Dan yanzu babban abin da ake yi a Sokoto shine wani abu da ake cewa Maza Night. Maza Night. Yanzu matar babban mutum idan za ta yi aurar da yarta, wallahi sai a kashe sama da miliyan 1 a Maza Night. Yanzu abin akan tashi akan tura har Kaduna ko Abuja har Lagos, akan tura a ɗebo waɗanda suka yi decoration. Za a zo a ɗaura balan-balan, a sa ƙwayayen lantarki, a zazzagaye fulawa, a ƙulla wasu ƙyallaye-ƙyallaye. A ranar ne uwa amarya za ta fito matsiyaciya cikin taro ta yi rawa, ta kaɗa kunkumi a cikin jama'a tana rawa. Kawar amarya ta kalli amarya ta yi dariya ta ce wallahi kin yi sa uwarki ta iya rawa, ni tawo ba ƙauya ce bata iya rawa ba. Yanzu bala'in da yake faruwa kenan. Ba haka aka ce a yi biki irin na aure ba. Biki irin na aure ba wani abu ne na rikici ba.
A Musulunci, bayan an ɗaura aure, ya halatta a ɗauko amarya a kai ta ina? A kai ta ɗakin mijinta. Idan sun ɗan haɗa da ainihin wato wata 'yan waƙa ta murna kai amarya ɗakin miji, ba da sauti wanda zai cutar ba, ba za a ce musu sun aikata laifi ba. Amma maganan mothers night, maganan bachelor's night, maganan barbecue, maganan till down, maganan cocktail party, maganan bush fire, maganan bonfire, maganan bachelor's f, duk wannan iskancin babu wanda Allah madaukin sarki ya amince a yi da shi. Ina fata an fahimci wannan. Shi kuma daga gefe miji, bayan ɗaurin aure, abin da aka ɗora masa shine walima. Abin da ake ce walima shine a dafa abinci gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, a kira bayan Allah su zo su ci, su sa a bakin salati. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Ya kamata mu takaita tambayoyi, akwai ƙorafe-ƙorafe na mazaje da 'yan taksi da suka yi alkawari da mutane da yawa. Wai wannan ita iyayenta sun aurar da ita, amma kamar suna tsammanin su samu wata moriya ga mijin nata, sai kasance kawai dai ya ɗauke masu nauyinta. Don haka yanzu sun tsane shi, kuma suna so sai ta hasa mashi wuta ya sake ta. Wai za ta yi musu biyayya ne iyayen nata, ko za ta haƙura ta zauna da mijin da su ne suka aura mata?
Ana samun wannan kuskuren sosai. Iyaye da dama sukan mai da 'ya'yansu mata kayan sayarwa, musamman in sun yi sa'a sun ga an haiho ta ta dan fito da kala haka, sai ka ce su suka halice ta. Ba su san Allah madaukin sarki ne ya halitta ta yadda ya ga dama ba. Gaba ɗaya burin su na duniya sai su ɗora akan mijin da zai aure ta. Shi yasa za a yi ta zazzara ido sai ta aure mai kuɗi. Da ta aure mai kuɗi kuma, abin da suke buƙata sauran larurorin su ya ɗauke musu. Wannan Musulunci bai yarda da shi ba. Yana zubar da kiman mace a gidan miji, yana zubar da kiman iyayen mijin a wajen iyayen matar gaba ɗayan su a wajen miji. Idan har ya auro ki kuna zaune lafiya, yana kyautata miki, ya riƙe miki, saboda su iyayenki akwai wasu bukatunsu na duniya da bai biya musu ba, suka tsane shi, suka ce za su kashe auren. Ba a yadda ki musu biyayya ko daidai da ƙwayar zarra akan wannan matsalar ba. Ki zauna da mijinki, ki riƙe mijinki. A lokacin zaki wa Allah ne biyayya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ba yana nuna zaki muzanta musu ko zaki gaya musu bakar magana ba, ba yana nuna zaki daina taimaka musu idan kina da hali ba. Amma sai dai kake da su tursasa ki ki rabu da mijinki ko ki hasa masa wuta, ko su sa ki rinka satar dukiyarsa kina kawo musu. Babban matsalar da ke faruwa yanzu, idan za a aure da yarinya, hawa ta tsohuwa za a kawo ta mata kuɗu ba a ce to ke yan nan ba za ki je gidan miji ba, miji ba dan goyo ba ne, in ki riƙe miji uba za ki mutu mareniya, tashi tsaye, dan aljihunsa lalabe, rinka rage kuɗin cefa ne, turo gida mu rinka miki adashi, a fara miki kiwon akuya. Duk aikin banza ne, bai sa ki arziki. Sun mai da ke barauniya, sun lalata ki. Babu sata mai zunubi babu kamar sata kayan miji. Kar ki yadda da wannan. Ki riƙe mijinki, ki zauna da shi tsakani da Allah. Ko Allah ya kashe mijin, ko Allah ya raba ki da shi, Allah ba zai wulaƙanta ki ba. Sai ki ga Allah ya baki mijin da ya dace. Amma in kika biye musu, to ke da su duka sai kun fada cikin jarabawa da baku san ƙarshen ta ba. Ina ganin kamar wannan ita ce tambaya ta ƙarshe, dan na ga doctor ya ji sauran takardu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.